Wani hadisi yana nuna mana shar'antuwar yin alola ɗaiɗai, wannan kuma mun karanta a baya. Yana nuna mana kuma shar'antuwar yin yayyafi da ruwa. Yin yayyafi da ruwa ɗin nan, ko dai mutumin da yake shakka akan najasa ta taɓa shi, wanda shine mai alari ya ce wa man shakka fi isabatin najasati nadaha, duk wanda ya shakka cewa najasa ta taɓa shi ya yayyafa ruwa. An gane ko? Wannan kuma akwai wani hadisin cewa an kawo ta tsohuwar tabarma, ana jin shakkar akwai najasa akai, Annabi sallallahu ya kawo ruwa aka yayyafa akai. To kaga wannan akan isabatun najasa kenan. Wannan shine at-taharatu min al-khabath. Amma shin ana yin intidah a wajen at-taharatu min al-hadath? Shine abin da wannan hadisin ke nunawa, domin akwai bambanci tsakanin at-taharatu min al-khabath. Al-khabath shine najasa ta taba ka, ba kai ne ka fitar da ita ba ta hanyar fitsari ko bayan gida, wani ne ya fitsarin ka taka ko kuma ya ɗiga a jikinka. Amma alhadath shine fitsarin daga jikinka ya fita. To at-taharatu min al-khabath ta fi sauƙi sauƙi akan at-taharatu min al-hadath, domin idan mutum ya tuna yana da rashin tahara min al-hadath bayan ya yi sallah, sai ya sake sallar. Amma idan mutum ya tuna baya da tsarkin tahara min al-khabath bayan ya yi sallah, ba sai ya sake sallar ba. Kaga ya nuna cewa wannan ya fi wannan ƙarfi kenan. Idan ka yi sallah sai da ka idar sai ka tuna ai ka yi fitsari ba ka yi tsarki ba, kuna fahimta? Ko kuma baka da alola ka yi sallar, wannan shine at-taharatu min al-hadath. Ya za ka yi? Sai ka je ka sake tsarkin, ka zo ka sake alolar, sannan ka zo ka sake sallar, duka uku. Wannan shine at-taharatu min al-hadath. Amma idan bayan ka yi sallah sai aka ce maka au, ai yaro ya fi tsari a jikin rigarka, ana fahimta? Ko kuma wani abu na najasa ya taɓa rigar sai daga baya ka gani, ko mace jinin haila ya taɓa wani ɓangare na tufafinta amma ta manta sai ta sa tufafinta ya sallah da shi, sai da ta gama sallar sai ta zo ta gani, to wannan za ta wanke ne don sallar gaba, amma ba za ta sake wannan sallar ba, saboda ba daga jikinta ya fita ya zama hadath ba, ya taɓa ta ne daga khabath. To wannan ya fi sauƙi. An fahimci wannan da kyau? Dalili akan wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur. Allah ba zai taɓa karɓar sallah ba idan ba tsarki. An gane ko? Yana nufi bi ghairi wudu, Allah ba zai karɓi sallar da babu alola ba. Ita kuma hadas tana sa ya zama baka da alola. Amma idan khabath ne ya samu mutum, to wannan idan da mantuwa ne Allah ya yafe. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a ƙarƙashin takalminsa akwai ƙazanta, sai yana cikin sallar ya yi rabi, mala'ika ya zo ya ga masa ya ce jefar da takalmin, sai jefar. Da ai kaga bai sani ba ne, bai ce masa ya koma daga farko ya ɗauko farkon sallar ba, ya ci gaba. Sai zama raka'a ɗaya ko biyu da aka riga aka yi da wannan najasar ba sai an sake ba. Wannan ya nuna idan har ka gama sallar ma baka sani ba, sai da ka gama ka gane, ba sai ka sake ba kenan. An gane? To wannan shine at-taharatu min al-khabath. To a nan wannan intidah din na yayyafin ruwa, shin ana yin sa ne akan ashakku fi isabatin najasati bil khabath, ko kuma ana yi ne hadda ashakku fil hadath? Kun gane maganar? To da yawa daga cikin malamai suka ce baya yin aiki a cikin ashakku fil hadath. Kawai ka yayyafa ruwa bayan ka ji kamar fitsari ya ɗiga kuma ka yayyafa ruwa, ai fitsarin daga jikinka ya fita, don haka sai ka koma ka wanke inda ya ɗiga, ka yi tsarki, ka zo ka sake alola kafin ka yi sallah. Ina fata an gane wannan. Amma idan khabath ne, dukkansu sun yarda da cewa kawai sai ka wanke, in kuma ka riga ka yi sallah shikenan. Idan kuma shakka kake, kawai sai ka yayyafa ruwa sai ka yi sallarka. To amma shin za mu karɓi wannan maganar cewa idan ka ji shakkar bayan ka yi alwala kamar fitsari ya ɗiga, za ka iya kawai ka yayyafa ruwa ka je ka yi sallah? Kaga wannan hadisin tunda ya tabbata, eh, za mu karɓa.
Ina fata an gane. Don haka yana yin aiki a duka biyu, yana yin aiki akan alkhabath, yana aiki akan alhadath. Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa a cikin Sharhul Umda, yace yustahabbu idza tawadda'a an yandaha farjahu bil ma liyaqta'a anhu alwaswas bi khurujil bawl. Yace idan mutum yana shakka akan fitsari ya ɗiga ko bai ɗiga ba, to yanda ake yanke wannan waswasin shine mutum bayan ya ida alola ba sai ya sake ba, kawai ya yayyafa ruwa a wurin, shike ne je ya sallarsa. Ai ba tabbaci yake da shi cewa fitsarin ya ɗiga ba. Ta yadda mai irin wannan waswasin inda zai fasa sai je duba, ta yiwu ba zai ga komi ba, amma ya ji kamar wani abu ya fita, kaga kokonto ne ba tabbas ba. Idan ya tabbatar fitsari ya fita, wannan ba matsala, sai ya je ya sake, ba batun yayyafa ruwa ake ba anan. Amma tun da shakka yake yi, to zai iya yayyafa ruwa sai ya je ya sallarsa. Ina fata an gane wannan. To amma ku fahimci cewa wannan fa ya shafi mai waswasi ne kadai. Don akwai wasu mutane da zaka lura da su, yawancin ana sallah sai ga duk wandon su a jike, kamar sun tsallaka kogi. Kullum in mutum zai haka sai yayi. A wannan hadisi ba haka yake nufi ba. Idan mutum ya ji shakka ne zai haka, amma idan mutum ya kori shakkar ya daina, don ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito cewa yayi ne, ba wai yana yi ba. Don haka lokacin da shakkar ta zo mutum zai yi haka, daga baya kuma sai ya daina idan baya jin shakkar. Kar ka koya wa kanka shakka, ko yaushe ka yi sai ka ce ta yiwu, ba wani abin da ya yiwu, je ka yi sallaka. Ina fata an gane wannan. Kuma malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin yanke shakka. Idan kana da yawan waswasi, to maganin wannan waswasi shine a madadin ka yanke sallah ana ciki ka ga mutum ya yanke, can yake je yana ta tsaki har sai ya rasa jam'in, ya je sake fitsari, ya sake alwala, ya dawo, ya sake komawa. A'a, in kai ɗaya ka dawo kana jin shakka kamar wani abu ya ɗiga, saruwa ka yayyafa ka je ka yi sallaka. Ko ka ji kamar wani abu ya zuba, ka ce ƙarya ne, shedan ne. An fahimta?